Ina ci gaba da taya ku murna, ina taya junanmu murna da zagayowan watan da aka haifi shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda shine hasken haske, watan watanni, shugaban shugabanni, ƙirjin kiraza, annabi balarabe ba quraishi ba hashimin dangi, makki madani abdahi tihami zamzami rabbani. Idan ba ku manta ba, a jiya muna tattaunawa da ku akan halaccin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addinin musulunci. Mun faɗi cewa addinin musulunci ya raba waƙa gida biyu ne. Akwai waƙa a bar yabo, akwai waƙa a bar zargi. Waƙa a bar yabo ita ce wadda a cikinta zaka ji ayoyin Alkur'ani, zaka ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ji tauhidi, zaka ji kirari ga Ubangiji tabaraka ta'ala, zaka ji bambadanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da yaban managartan bayi. Wannan addinin musulunci ya halatta wannan, domin kuwa ana yi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana farin ciki idan an yi din, har yayi kyautar bargo saboda baituka. Waƙar da musulunci ya haramta ita ce waƙar da ake batsa da zambo da cin mutuncin masu daraja da yaban fasikai, fajirai, mutanen banza a shirarai. Irin waƙoƙin da idan matasa sun ji ko ‘yan mata sun ji za su kangare, su bijire, su lalace, su bar addini ko ayyukan addini. To wannan shine waƙar da addininmu ya haramta. Duk mutumin da yake yin waƙa amma a cikin waƙarsa ake samun tauhidi, ake samun kirari ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ake samun ayoyin Alkur'ani da hadisai, ake samun bambadanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to mawaƙin magajin sahabbai ne guda uku. Magajin Hassan ibn Sabit ne, magajin Ka'ab ibn Malik ne, magajin Abdullahi dan Rawaha ne. Amma waɗanda suke yin waƙar da ake samun zagi da batsa da zambo da cin mutuncin masu daraja, to wanda yake yin wannan koda musulmi ne zai zama magajin Abdullahi dan Abi Wahabin, magajin Musafiu dan Abdi Manaf, magajin Abi Salti. Waɗannan kafirai ne, a kansu ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wa shu'ara yatba'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Amma waɗancan guda ukun, Hassanu, Abdullahi da Ka'abu, a kansu ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kaseeran wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. So da yan uwa musulmi mu fahimci wannan da kyau. To za mu bar wannan maganan kuma insha Allah za mu shiga magana akan aiki na biyu wanda ake gudanar da shi a wurin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gaya muku cewa a wurin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yabo. Wannan yaban duk wanda ya ji kada ya ɗauka wani abu ne sabo a cikin addini. Mun kakkawo ga abubuwa da sahabbai suka gudanar na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai abin da za mu shiga yanzu wanda ake gudanar da shi a wurin maulidi shine yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi salati ɗin nan kwaranga ce, ko ka ce matakala, ko kuma lifta wadda bawa yake takawa ko yake hawa, wadda za ta miƙa shi zuwa fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin yawaita salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tana wajabta soyayyarsa, soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma tana wajabta soyayyar Allah ga bawa. Soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala ga bawa tana fusgar bawa zuwa halar tsarkin Ubangiji bi wasidatin wa bi ghairi wasidatin. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya so bawa kawai zai fusge shi da wasida ko ba wasida, saboda fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine alhijabul azam, shine babullahi akram. Duk wanda yake neman shiga fadan Allah babu wata ƙofa in ba annabi ba. Saboda haka duk mutumin da yake so ya je wurin Allah to ya biyo ta ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa anta babullahi ayyu mri'in wafahu min gairika la yadkhulu. Kai kadai ne ƙofar Allah. Duk wanda ya to zai je halar Ubangiji bai biyo ta ƙofar ka ba, ba shi ba shiga faufau har abada. Shehu Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa fa innaka babullahi lam yulfa maslakun siwaka ila rabbil karimil mukhassasi.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. فإنك باب الله لم يلف مسلك سواك إلى رب الكريم المخصص. فإنك باب الله لم يلف مسلك سواك إلى رب الكريم المخصص. فأنت سراج الدين والدوء سادئ وذل الورى والذل لم يتقلص. أتاك مهب شائر خادم لكم أرى غير مدي الهاشمي منكسي. أتيتك تسعا ثم عشرا وإنني أتيتك هذه فادني لا تربسي. أسير وبالشوق المبري لم أنم فلست إلى الأيش الرغيد بآرسي. فهبي وحرسي في وصال محمد، فهبي وحرسي في وصال محمد، به السن ومأنا بل بدولي تشخصي. عليك صلاة الله ثم سلامه، فخص خديما يا كريم وخصصي. الله عليك صلاة الله ثم سلامه، ويا رب فاقبلها جنا ولتماهسي. وأزلي شؤون المسلمين وخصصا بصحبي وأحبابي فأصلي وخصصي. ودمر أداة المسلمين جميعهم ميارا وديانا ورجسا ونكسين. وألهك بهم من قد علمت وداهرا جميع بلاد الله للدين تخلصي. لدى عرفات والمقام فخادري تجرد للعدل عباد المخصصين. وحيد ربي ثم أهوى محمدا وحسني على الهادي وفيه تخصصي. أوحيد ربي ثم أهوى محمدا، أوحيد ربي ثم أهوى محمدا، وحسني على الهادي وفيه تخصصي. أراني أرى الهادي وليس سواؤه، وكم ثم من سر مصون مخصص. جزى الله أني والدي وأحبتي، جزا قائدا قد آش أبدال مرهسي. عليه مدى الأيام ما قال مكرم، سفاجا فلا نأمان بالله خلصي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد نور الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, yana daga cikin ayyukan da ake so a riƙa yi a wurin maulidi, ba a so a zo a zauna a dinga surutu. Idan mutum ya zauna sai ya riƙe carbinsa, sai ya riƙa yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, Saboda taro ne na farin cikin haihuwarsa. Domin abin da yasa ake zuwa wurin maulidi, ana so ne a ji ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da halayensa da irin kyautarsa da irin haƙurinsa da irin kunyarsa da irin tawadu'insa. Idan kai marowaci ne sai ka je na kyautar raƙuma 100 100 100 100 har sarkin Makka ya ba 100. Idan kai mara kunya ne sai ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tsananin kunya, ya fi amaryar da aka kai ta ɗakin angonta cikin mayafin amarci tsananin kunya. Idan kai mutum ne mai girman kai da fankama da homa da holoko, sai ka ji an ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa riga mai faci, ya hau jaki ba siddi, ya goyo wani a bayansa yana tafiya yana gaida ƙananan yara suna wasan ƙasa sallallahu alaihi wasallama. Haka nan idan kai mai zafin rai ne sai ka ji an ce maka ai an karya mar haƙori, an ɗora mai mahaifar dabba, an jefe shi har jini ya zuba, amma cewa ke Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. To dalilin zuwa wurin maulidi kenan, saboda a samu kwaikwayon ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da halayensa. To kuma ɗabi'un da halaye da irin ayyukansa ba sa yiwuwa a same su sai da tsananin kulawa da lamarinsa, sai an damu da shi ake iya kwaikwayon shi. Damuwa da shi kuma baya yiwuwa sai da tsananin kaiwa matuƙa wurin ƙaunar shi. Kaiwa matuƙa a cikin san Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yiwuwa sai an kai matuƙa wurin yi mai salati. Saboda wa man ahabba shay'an aksara min zikrihi, duk mutumin da yake son abu za ga ya yawaita ambatan abun. In har kana son Annabi da gaske sallallahu alaihi wasallama, to ka yawaita ambatansa. Ta ina za ka yawaita ambatansa? Ka yawaita yi mai salati. Shi yasa a ɗariƙa ake so saliki ya fara da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ta haskaka zuciyarsa, ta raba shi da hassada da keta da munafunci da kinibibi da girman kai, ta tsarkake zuciyarsa, ta sama masa zauki banda abin da ta dunkulo na asirai da fa'idodi waɗanda suke ba sa ƙidayuwa ba sa lissafuwa. Kai ko babu wannan ma, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishi saliki ya zama ya samu ikilasul qasdi fi tawajjuhi ila Allah. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ba mutum ikilasi a wurin nufin fuskantar Allah. Za ga mutum yana bauta Allah ba dan aljanna ba, yana tsoron Allah ba dan wuta ba. Ka san da yawa mutane suna cewa suna son Allah amma aljannarsa suke so ba shi ba. Da yawa suna cewa suna tsoron Allah amma jahannama suke tsoro ba shi ba. To idan mutum yana salati, salatin zai ta wanke zuciyar shi, zai ji cewa ko da Allah bai halicci aljanna ba ya cancanci a bauta mai saboda soyayya. Sannan ko da Allah bai halicci jahannama ba ya cancanci a bar saba masa saboda soyayya. To salati duka tana yin wannan. Sannan da salati ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bawa yake samun haske, yake samun albarka, yake samun shiga masaukai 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 na makaman addini. Domin idan mutum yana salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to salatin tana zame masa kamar fitila, za ta zame masa kamar fitila. Idan har ya gama raya zuciyarsa da salati, sai ta dinga haska masa, yana leƙa asraran haƙiƙoƙin tauhidi. Shine wanda ya kai wurin in ya faɗi wani abu na tauhidi sai a ce ya kafirta ko ya zama mushriki, saboda ya ji ya leƙa wani asiri mai girma na tauhidi. To kuma fahimtar wannan in ba wanda ya leƙa wurin ba ba zai iya. To a nan ne ake dan samun saɓani tsakanin al'umman musulmi. Shi yasa wanda ya kai wurin to dole ya mutane uzuri, ko me suka faɗa sai ya ƙyale su, sai ya yafe musu. A salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana janyo hasake, tana kawo ilimai, tana buɗe ƙofofin fahimtar asirai, tana tsarkake zuciya daga barin dukkan gurɓata. Sannan yan uwa musulmi mu sani, yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana janyo bawa ya samu cikakkiyar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana wani bawan Allah ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a ruya, ya kwanta bacci sai ya gan shi. Da ya gan shi sai ya cika da farin ciki da murna, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi murmushi ba, bai bata rai ba. Yana tahowa, shi ma mutumin yana tahowa, har suka zo dab, yana ta murmushi amma Annabi bai ba kalle shi ba. Sai da manzo Allah ya zo dab da shi sai Annabi ya wuce sallallahu alaihi wasallam. Da ya wuce sai mutumin ya ce, ya Rasulullahi, baka gane ni ba ne? Sai manzo Allah ya ce masa, ai ni ban ma san ka ba. Sai ya ce, amma kuma malamai sun ce mana kai ka san kowa a cikin al'ummanka. Sai ya ce, eh haka ne, amma ba su yi maka bayani ba. Na san kowa, amma in ga mutum in gane shi har in kula shi sai in yana min salati. Sai mutumin ya farka, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, ya tashi, yayi alola, yayi nafilfili, yayi ta salati, yayi ta salati. Washe gari ma yayi haka, washe gari kwana na uku sai ya sake ru'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tun daga nesa ya hango Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Annabi ya masa murmushi daga nesa, wani irin haske ya fito daga wushiryan manzon Allah, sai da ya sa hannu a ido yana gani kamar hasken zai fasa mai ido saboda haske. To suna zuwa dab sai manzo Allah ce, wani yanzu kam na san ka.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. To ita ko soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita take janyo Allah ya so bawa. Saboda me? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Ya Rasulullahi, ka gaya musu in har kun ce kuna son Allah, to ku bi ni sai Allah iso ku. Soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala ga bawa tana janyo bawa ya zama daga cikin waliyan Allah, keɓantattun bayin Allah, tana fusgan bawa ta kawo shi halaran kusanci a fadan Allah. Daga nan sai Allah ya zama jin bawa, ya zama ganin bawa, ya zama hannun bawa, ya zama kafar bawa, ya zama ƙarfin bawa, ya zama taimakon bawa, ya zama mai amsa kiran bawa, ya zama kulliyar bawa. To daga nan duk abin da aka yi wa wannan bawa Allah aka yi wa. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Idan kai masa alkhairi, alkhairin sai ya tafi wurin Allah kai tsaye. Idan kai masa sharri, sharrin ma sai ya tafi wurin Allah kai tsaye. Saboda haka ƴan uwana musulmi, mazanmu da matanmu, mu sani cewa da yawan salati ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bawa yake samu shi ma Allah ya mai salati. Kuma salatin Allah ƙwaya ɗaya ya fi aljanna miliyan 100,000. Salatin Allah ƙwaya ɗaya, daɗin salatin Allah ƙwaya ɗaya ya fi daɗin aljanna miliyan 100,000. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biya asharan, wa man salla alaihi asharan sallallahu alaihi biya mi'a, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi biya alfan, wa man salla alaihi alfun zahamat katfuhu katfi ala babil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya min salati ƙwaya ɗaya, to ya sani Allah zai mar 10. Wanda ya min salati 10, ya sani Allah zai mar 100. Wanda ya min salati 100, to ya sani Allah zai mar 1000. Wanda ko ya iya yin ƙoƙarin ya min salati 1000, ranar alkiyama zan kama hannun saurin shiga aljanna, kafaɗarsa tana gogan kafaɗata. A wata riwaya, wa man salla alaihi alfan lam tamassahu nar, wa man salla alaihi alfan lam tamassahu nar. Duk mutumin da ya min salati 1000, wuta ba za ta shafe shi ba ranar alkiyama. To yan uwa, salatin Allah gabawa tana fidda shi daga cikin dubbai zuwa ga haske. Saboda Allah tabaraka ta'ala yana faɗi, wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu li yukhrijakum minaz zulumati ila nur.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم.
Allah shine wanda yake salati a gare ku da shi da mala'ikunsa domin ya fidda ku daga dubbai zuwa haske. To a nan ne Imamul Fakihani yake cewa gayar mutanen farko da mutanen ƙarshe shine salatin Allah ƙwaya ɗaya. Duk mutanen farkon duniya da mutanen ƙarshe babbar buƙatar su Allah ya musu salati ƙwaya ɗaya, kuma sun rasa ya za a yi su samu, sai mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai muka samu. Mu sai muka samu. Shi yasa da za a tambayi mutum mai ilimi, mai hankali, mai hangen nesa, wanda ya san Ubangiji, a ce masa kai bawan Allah zo, da a tattara ibadun halitta baki ɗaya, da mala'iku, da ruhanai, da aljanu, da mutane, da dabbobi, da tsire-tsire, da sandararru, a tara ibadunsu baki ɗaya a baka, da Allah ya maka salati ƙwaya ɗaya, wanne kake so? To idan mai hankali ne, cewa zai salatin Allah nake so, domin salatin Allah ƙwaya ɗaya ya fi ibadun halitta baki ɗayansu. Kuma ya ishe mu ‘yan uwa musulmi musan falalar salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhafizu Sakhawi ya fitar a cikin littafinsa Alƙaulil Badi'i cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya salatan wahidatan amara Allah wa hafizaihi Allah yaktuba alaihi zamban salasata ayyam. Duk mutumin da ya min salati marra ɗaya, to Allah tabaraka ta'ala zai umarci mala'ikun nan guda biyu Da na dama da na hagu, cewa na dama yi ta rubuta maka ayyukan lada idan ka yi, amma na hagu ya dakata sai bayan kwana 3. Duk mutumin da yawa annabi salati ƙwaya ɗaya, to za a umarci mala'ikan hannun hagu ya bar rubuta sabo har sai bayan kwana 3. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa salasatun yuzilluhumullahu tahta zilli arshihi yawma la zilla illa zillu. Qila man hum ya rasulullah? Qala man farraja an makrubin min ummati wa ahya sunnati wa aksara salata alayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku ranan alkiyama, ranan nan da za ta take tana gasa ƙwaƙwalwa, yau mai firrul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi nan wa sahibati wa banihi, to su Allah zai shigar da su ƙarƙashin inuwan al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai tashi. Sai sahabbai suka ce su wane ne waɗannan mutane ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce su uku ne, ku saurara da kyau ku ji su. Na farko shine wanda ya yaye mai bakin ciki bakin cikinsa da damuwarsa. Mutum ne yana cikin gidan haya, yana da iyali, an ba shi notice, ba yadda zai yi, kai ka sani kana da hali, taimake shi. Wannan yayewar da za ka yi masa ta bakin ciki, Allah zai saka ƙarƙashin inuwan al'arshi ranar tashi alkiyama. Ko mutum ne yana da iyali amma bai da abin da zai ci, kuma yana da mutunci, yana jin kunya ba zai iya roƙo ba, sai ka gano ka je ka yaye masa damuwa, ka sai masa buhun shinkafa, ka ɗan bashi abin cefane ko taliya ko makaroni ko wani abu. Wannan bakin ciki da ka yaye masa, ranar alkiyama Allah zai saka ƙarƙashin inuwar al'arshi. Kai banda wannan dai, kowane irin damuwa mutum yake ciki, ka je ka yaye masa damuwarsa, to ranar alkiyama Allah tabaraka ta'ala zai saka ka ƙarƙashin inuwar al'arshi. Na biyu shine mutumin da ya raya sunna ta a lokacin da ake nema a kashe garwashin wutarta. Na uku shine mutumin da yake yawaita salati gare ni. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min du'ain illa bainahu wa bainas sama'i hijabun hatta yusalla alayya, fa iza sulli alayya in kharaqa al-hijabu wa rufi'a ad-du'a'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata addu'a da wani bawa zai yi sai face tsakanin wannan addu'a da tsakanin sama akwai shamaki. Wannan shamaki zai hana wannan addu'a ta wuce har sai wanda ya addu'ar ya yi min salati. Da zarar yi min salati sai ya zama wannan salatin za ta fito kamar wani missile, sai ta harbi shamakin, sai ya fashe, sai addu'a sai ta wuce, sai a karɓe ta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya fi yawmin mi'ata marra qadallahu lahu mi'ata haja, 70 min hali akhirati wa 30 min hali dunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya min salati 100 a rana, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai biya masa bukatu 100, 30 za a bashi a duniya, sauran 70 sai ya je lahira. Sannan Ammar ibn Yasir, Allah ya kara mar yadda, ya rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce masa ya Ammaru, inna lillahi malakan adahu sama'al khalaiq wa huwa qa'imun ala qabri, idza mittu ila yawmil qiyamati falaysa ahadun min ummati yusalli alayya salatan illa summiya bi ismihi wa ismi abi wa yaqulu ya Muhammad salla alayka fulan ibn fulan kaza wa kaza, fa yusalli ar-rabbu ala zalika ar-rajul bi kulli wahidatin ashran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ammaru, ka sani Allah tabaraka ta'ala yana da wani mala'ika da ya halicce shi, Allah ya bashi ƙarfin ji, duk abin da halitta suke faɗa yana ji. Saboda haka Allah ya aje shi a bakin kabarina bayan wafatina. Babu wani mutum da ya daga cikin al'ummata da zai mun salati sai face wannan mala'ikan ya gaya min sunansa da sunan ubansa. Zai ce da ni ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani ɗan wani na gari kaza, anguwa kaza, gida kaza, ya maka salati iri kaza. Idan salatin Ibrahimi ne zai ce maka ya maka salatin Ibrahimiyya, idan salatin Tunjina ne zai ce ya maka salatin Tunjina, idan salatin nari ne zai ce ya maka salatin nari, idan salatul fati ne zai ce ya maka salatul fati lima ugulika. To daga nan sai Allah tabaraka ta'ala sai yi wa wannan bawa salati akan kowane ɗaya, Allah sai ya mai 10. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zargi waɗanda ba sa yi masa salati, waɗanda sukan daɗe ba su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ba. Ya ce man lam yusalli alayya salatan fala huwa minni wala ana min. Duk mutumin da baya min salati bana tare da shi, shi ma baya tare da ni. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma silman wasalani wa qa'man qadani.
Allah ka sadar da wanda isadar da zumunci na ta hanyar yi min salati. Allah yanke wanda ya yanke alaka da ni ta hanyar kin yi min salati. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nasiya salata alayya faqad akhta dariqal janna. Duk mutumin da ya manta salati gare ni, hakika ya kuskure hanyar shiga aljanna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a riwayar Anas ibn Malik, yana cewa idza nasitum shay'an fasallu alayya taskuru. Idan kuna karatu ko kuna wani abu ko ana jarabawa a makaranta, sai kuka manta abin da za ku rubuta, ku yi mun salati, yanzu za ku tuna shi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gwargwadon yadda bawa ya damu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda zaka ga yana masa salati. Gwargwadon salatin bawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon martabarsa da ɗaukakarsa a fadar Allah. Shi yasa Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake cewa fa in tas'aluni ana habibi wa sayyidi fadaha habibullahi mal gairu ma wa ma. Da mala'iku da mutane da aljanu za ku taru ku haɗu ku tambaye ni ku ce wane ne masoyina kuma wane ne shugabana, kafin ku rufe baki zan ce shine annabi mai tsarkin zuciya mai shiryar da halitta masoyin Allah, ba waninsa ba, ban san waninsa ba, ko wane ne. Fawaqati wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama. Lokutana da sa'o'ina duka na juyar da su ga ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da daddare banda aiki sai ambatansa, da safe banda aiki sai ambatansa, da rana banda aiki sai ambatansa, da maraice banda aiki sai ambatansa. Salatan wa madhan minhu, salati da yabo da nake miƙawa hadiya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, qad sirtu jailama, hakika sai da na zama wata. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da soyayyarsa ne, da yawan salati gare shi, da yawan damuwa da lamarinsa, da kwaikwayon ɗabi'unsa, da biyayya ga sunnarsa, zuciyar bawa take iya rayuwa da haskensa, harshen bawa kuma ya rayu. Ya zaka gane harshen bawa ya rayu ya yi tsarki? Shine zaka ji baya faɗin sharri, kullum alheri yake faɗi, saboda duk abin da yake fitowa akan harshe daga zuciya yake fitowa. To san annabi da yawan salati gare shi shine yake raya zuciya. Zaka ji cewa yana faɗi quluba jami'il khalqi ahaya bi nurihi wa alsunahum ahaya fazakka wa allama. Wai zika.